يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل، فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله؟ فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن، وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا. فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa mu a wannan rana ta Juma'a, 14 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a da shekara 1447, ya yi daidai da 5 ga watan 12 na 2025 ɗin miladiya in ya tabbata a haka. Allah maɗaukin sarki ya sake ƙaddara haɗuwar mu a wannan masallaci na tunawa da marigayi sarkin ƙofan Zazzau Alhaji Damba Mai Sa'a. Allah maɗaukin sarki ya yafe mishi da mu baki ɗaya, domin nasiha da tunatarwa da jawo hankali a wannan mimbari mai albarka kafin zuwan babban liman domin jagorantar mu sallan Juma'a da kuma sauraron hutuba da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mana a dukkanin sati. Wannan shine majalisinmu na biyu, wanda a majalisi da ta gabata mun ɗauko wata aya guda ɗaya a cikin Suratun Nahli, aya ta 90 daidai, inda muke ɗaukan darussa daga wannan ayan. Kuma mun fara ɗaukan darasin ɗaya bayan ɗaya, sai ya zama zuwan liman a wancan sati. Za mu sake komawa wannan ayan mu ɗauko darussan da ya kamata a ce mun ɗauko domin gyara rayuwarmu na duniya da na lahira.
Me Allah ya ce, Alaramma?
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Wannan aya aya ce da take cikin Suratun Nahli, sura ta 13, aya ta 90 daidai. Aya ce daga cikin ayoyin da malaman da suke lura da fito da darussa na kowace sura, to da zaran sun zo magana a Suratun Nahli, tana ɗaya daga cikin ayoyin da malamai suke haskakawa. Cikin abin da Suratun Nahli ta ƙunsha na wa'azi, na wa'azantarwa da tunatarwa da jawo hankali, a dunkule ba ka samun ayan da ta kai wannan, saboda irin yanda ayan ta zama shayabo tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ɗalibansu tabi'an manzon Allah sallallahu alaihi, waɗanda suka biyo bayan sahabbai kenan, har ya zuwa waɗanda suka zo baya. Dukkanin malaman da ko magabatan da suka ɗauki wannan ayan za su yi mata kirari na daban na irin abin da ta tattara, na irin alkhairan da ke ciki, na irin shiryatarwa da koyarwa da wa'azantarwa da ayan take ɗauke da shi. Sannan a sati da ya gabata mun sake ɗauko maganganun malamai da suke magana akan mahimmancin lura da komawa da shari'a irin ta Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dan a nan ne kawai za ka samu shari'an da babu karkacewa a ciki. A nan ne za ka samu tafarkin tsiran da in ka bi, to ba inda za ta tuƙe da kai sai gidan aljanna insha Allahu. Kuma a wancan sati muka fara ɗaukan ɓangare na farko na ita surar ko na ita ayan, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi", sai ya ce "ya'izukum la'allakum tadhakkarun". Babu shakka wannan ayan ta isa a yi mata take na irin abin da ta ƙunsa. Ta isa malaman da suke lura da zurfin tunani da tadabburi da tuntuntuni wajen ayoyin Alƙur'ani ko rubuta wannan tuntuntuni da ayoyin. Akwai malaman da suka fitar da littafi guda ɗaya, volume ɗaya ko biyu, wanda ba abin da suka fassara a littafin sai wannan aya. Tun da kaga magabata na ƙwarai sun mai da hankali a wannan ayan, sun kai sun komo wajen ɗaukan darussa da fa'idoji da bayyanar da shi da fito da su filla-filla, kai ka san ba sai an gaya maka ba irin kaɓaki da alkhairi da Allah maɗaukin sarki ya zuba a wannan ayan. Kaɓaki ne wanda yake yana da yawan da muna da buƙatar mu bibiye su, mu sake sauraron su, mu sake ɗaukan darussa daga ciki. Sannan bayan mun yi wannan, to sai mu hau aiki, mu fara aiki da abin da ayan take nuna da mu, domin a nan ne akwai shari'a, musamman yadda Allah maɗaukin sarki ya rufe ayan da shi da cewa "ya'izukum la'allakum tadhakkarun". Ubangiji ta'ala ya ce "Inna Allah ya'muru bil adli". Lallai tabbas Allah maɗaukin sarki yana cewa a gaya mana, yana mana umarni da yin adalci. A sati da ya gabata mun yi magana akan me ake kira da adalci a yaren Larabci. Sannan in ka jefa wa malaman shari'a, in aka ce adalci, me ake nufi da shi? Mun taɓo wasu daga cikin ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da asarori waɗanda suke da alaƙa da nuni da haskaka mana me ake kira da adalci. Sannan ɓangarorin adalci mun taɓo shi tun daga adalci tsakanin shugaba da wanda yake shugabanta, tsakanin mahaifi da waɗanda suke ƙasa da shi na matan shi ko matan shi da 'ya'yan shi, adalci tsakanin makwabci da makwabci, adalci tsakanin aboki da aboki, adalci hatta tsakanin mutum da dabba. Dabban da ya zama take ƙasan shi, to akwai adalcin da haƙƙin da ya kamata ya sauke mata, wanda a wancan sati mun haskaka.
Gaba na biyu da za mu ɗaura akan karatunmu shine wal ihsan. Inna Allah ya'muru bil adli. Lallai tabbas Allah maɗaukin sarki yana umarni da adalci. Ubangiji ta'ala sai ce wal ihsan. Allah maɗaukin sarki yana umarni da kyautatawa. To shi kalman al ihsan, idan ka kalle shi da kalman da take baya, idan za mu yi tafsirul muqaran, ma'ana tafsirin haɗa ayoyi da ayoyi ko gaban ayoyi da ayoyi, sai mu ce kaman ka ce Allah maɗaukin sarki ya fara da na ƙasa ne sai kuma ya je na sama, saboda da adalci da kyautatawa suna da alaƙa. Farko wanda ake so mutum ya yi shine ya yi adalci. Mataki na gaba sai ya tafi matakin kyautatawa. Don haka dukkanin wanda ka gan shi adali ne, wannan ana tunanin zai kyautata. Amma dukkanin wanda bai zama adali ba, to ba za ka taɓa samin shi yana kyautatawa ba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki da ya tashi lissafo abin da zai umarni da shi, sai ya fara da na ƙasa sai na sama da shi. Abin da ake kira da kyautatawa shine ka ba da haƙƙin da yake kanka kuma ka ƙara. Wannan shi ake nufi da kyautatawa. Lokacin da ya zama akwai haƙƙin kaza da kanka, haƙƙin kaza da kanka, haƙƙin kaza a kanka, sai ka ba da wannan haƙƙin, to kyautatawa ne kuma sai ka ƙara. Kamar yadda cikin tarifin adalci da muka yi a sati da ya gabata, akwai adalci tsakanin Ubangiji ta'ala da kuma bayin Ubangiji. Adalci tsakanin haƙƙin da Allah maɗaukin sarki yake da shi a kawunanmu, na mu bauta mishi ba tare da mun saba mishi ba, kamar yadda muka goya da hadisin Mu'adh ɗan Jabal a sati da ya gabata. To a lokacin da ka tsayi wajen bauta ma Allah, kiyaye mishi waɗannan rukunnan musulunci guda biyar, sannan kyautata da kiyayewa da kuma kula na dukkanin abin da Allah ya ɗaura maka, na sallah ne, na zakka ne, na azumi ne, na aikin hajji ne in kana da hali, na dukkanin abin da Allah ya wajabta cewa mu yi, to mu yi shi, shi ake nufi da adalci. To bayan mun yi wannan abin da Allah ya ɗaura mana, sai mu ƙara kuma da wani ƙari, to wannan shi ake kira da kyautatawa. Shine inna Allah ya'muru bil adli, wannan sauke haƙƙi ne. Wal ihsani, to wannan kuma ƙara kyautatawa ne. Bari in ba da misali, ƙila gaban zai fito wa fili. Ubangiji ta'ala ya ɗaura mana yin salloli guda biyar a dukkanin darenmu da yininmu. To haƙƙin Allah ne, adalcin da za ka yi tsakaninka da Allah shine ka sauke mishi, ka yi waɗannan salloli guda biyar ɗin, ka yi su yanda aka ce ka yi. Kuma ita sallah, mu riƙe wata ƙa'ida da wata formula guda uku na sallah, da in dai ka riƙe waɗannan ƙa'idoji da formuloli, ta ana fatan sallanka sun karɓu. Sallah ba ta zama ingantacciya, ba ta zama tabbatacciyar sallan da Allah ya ce ai irin wannan sallan Allah ya karɓa, sai ta cika wasu ƙa'idoji da formuloli guda uku. Formulolin shine sanda, yadda, inda. Sadda, yanda, inda. Duk lokacin da sallanka ta cika waɗannan formuloli, to ana maka albishir, insha Allahu sallan da kake Allah ya karɓa. Amma duk lokacin da za ka yi sallah ba tare da cika waɗannan fomuloli na sallan guda uku, ko kuma ka rage ɗaya ko biyu ba, idan ka je lahira baka ga ladan sallanka ba, kakka tugumi kowa, tugumi kanka. Dole sai ya zama ka cike waɗannan fomuloli, sanda ka yi sallan sanda aka ce ka yi. Wannan yana magana akan mene? Lokacin sallah. Inna salata
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
In kana neman dalilin sanda, ga alaramma ya kawo. Ubangiji ta'ala ce inna salata kanat alal mu'mini kitaban mawquta. Ita sallah an ɗaura ta, an nauyaya ta a dukkanin wani mumini musulmi, kitaban, a matsayin wajibi ne, kuma ya kiyaye ta in zai yi ta, yi ta mai mawqutan, a lokacinta. Haka da mutum zai yi sallah lokacin shi bai yi ba, lokacin sallah bai yi ba, Allah bai son sallan, baya so. A wajen wasu malaman, da za ka yi sallah bayan lokacin ya wuce, a wajen Allah baya son wannan sallah.
Shi sa tattaunawan malamai, wanda da gangar yana ji yana gani, da gangar a kira sallah lokacin sallah yayi bai yi ba, har sai da lokacin sallan ya wuce, zai rama sallan ko ba zai rama ba? Mazhaban al-Imam Shafi'i da su Dawud Zahiri da Ibn Hazm suka ce ba zai yi ba, saboda ko yayi ba ta da ba wani amfanin da za ta yi. Jumhur suka ce a yayi ya hada da istighfari. Waɗancan mazhaban suka ce tam dan me zai yi? Ai ita sallah tana da lokacin da kafin ita ba za a yi ta ba, in ta wuce ma ba za a yi ta ba. Kamar yanda in kai sallah kafin lokaci ba ta yi ba, haka in ka zo kai ma Allah sallah bayan lokaci shi ma ba ta yin ba. Kaga ashe dole fomulan farko da za mu kiyaye mu riƙe a sallolinmu, to mu yi wannan sallan sanda. Me sanda? Shine sanda aka ce ka yi. Za a ce ka yi ne in ka ji kiran sallah, za a je ka yi ne idan ya zama lokacin ya yi, za a ce ka yi ne idan har ya zama kana da ilimin ganowa, ka gano ka tabbatar da lokacin azahar, la'asar, magriba, isha'i ya shiga, ka je ka yi. Ka riƙe formula ɗaya. Formula na biyu, yadda, ma'ana kai sallan nan yanda aka ce ka yi. Ba a yadda ka yi yanda ka ga dama ba, ba a yadda ka yi yanda limamin masallacinku ko na'ibin masallacinku ko 'yan sahun gaban masallacinku suke yi ba. A ka yi sallan yanda aka ce ka yi. Ita kuma yana dalilin ta? Dalilin hadisin Malik bin Huwairith, ga nan Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallama da yayi baki su Malik da za su tafi, cikin wasiyoyin da yayi musu musamman an ɓangaren kula da sallah, sai ya ce wa sallu kama ra'aytumuni usalli. Kuma in kun koma garinku ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Don haka ta yaya za ka gane yayi ke yi? Je ka makaranta, je ka samu malamai su karantar da kai. Ga malamai nan sun yi littattafai, sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Ga malamai nan suna ta karanta babin sallah a littattafan fikihu, ga suna a masallatai nan, ga suna a zaurika, ga suna a makarantu, ga suna a gidaje. Ba abin da suke sai karantar da siffan sallan manzo Allah sallallahu alaihi. Ba ka da uzuri ka je ma Allah madaukin sarki filin tashin alkiyama baka iya kabbaran harma ba, baka iya ikama ba, baka iya karatun Fatiha, baka iya ruku'u, baka iya sujjada ba, baka iya addu'an da ake a ruku'u da sujjada ba, tahiya baka iya ba, baka da uzuri. Wa sallu kama ra'aytumuni usalli shine yadda. Sannan formula na uku, inda. Kai sallan inda aka ce kai. Kai namiji taso ka zo masallaci. Mace fa in ta ce za ta zo masallaci kara hana ta, amma da za a ce ta za ta nemi abin da ya fi dacewa shine ta yi a can kuryan ɗakinta. Waɗannan fomuloli suke fomulolin sallah na duk sallolin da muke sai mun kiyaye su. Sadda, yadda, inda, fomulolin da in ka riƙe a sallolinka, ana fatan duk abin da za ka yi da duk abin da ka yi na sallanka, musamman in ka ƙara da ikhlasi da addu'a, Allah madaukin sarki ya karɓa maka. Allah ya karɓa mana baki da. To kaga sauke sallah na farillai guda biyar a kanmu, wannan adalci ne. To kuma menene kyautatawa? Shine bayan ka yi sallan farilla kuma ka ƙara da nafila, ka kyautata kenan. Shine inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan. Al adli shine sauke nauyin da Allah ya ɗaura maka. Al ihsan ƙarawa da wani abu wanda yake ba nauyi ba ne, ƙarin kyautatuwa ne, sai ka kyautata sai ka yi. Za mu gane haka, ɗauki hadisi na Bukhari da Muslim, ga nan hadisi na biyu a cikin littafin Arba'una Nawawi. Bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin idh tala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi shadidu sawadi sha'r la yura alaihi atharu safar wa la ya'rifu minna akhu minna ahad hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi wa qala ya Muhammad akhbirni 'an al-islam. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت.
In istata'ta ilayhi sabil. Qala sadaqata fa ajibna lahu yas'aluhu. Qala fa akhbirni 'anil iman. Qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Qala fa akhbirni 'anil ihsan. Nan nake so in kawo. Ba ni labari akan kyautatawa. Me yasa al-ihsan mala'ika Jibril ya manzo Allah sallaman shi a matsayin shi ne tambayan shi na uku? Saboda ai al-islam da al-iman waɗannan haƙƙi ne, amma al-ihsan fa kyautatawa ne. Kyautata me? Shi zai kyautata maka al-islam ɗin can da tambayoyin al-iman. Shi yasa ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kyautatawa shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. A wani yanayi? A wani yanayi shine a rukunnan musuluncin can guda biyar, shine a rukunnan imanin can guda shida. Duk in za ka yi bautata ma Allah kaman kana ganin shi. Sai ya ce to in har kai ka kasance baka ganin shi, to shi yana ganin ka. Kaga ashe ita ihsani, ma'ana ita kyautatawa, shigowa take cikin ibada sai ta gyara shi, sai ta kansasa shi, sai ta shirya shi, sai ya zama da zaran ta je sai ya zama ba ta da matsala, sai Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Shi ake so mu sa a sallolinmu, shi ake sa mu sa a sadakokinmu, shi ake so mu sa a duk ibadanmu. Duk abin da za ka yi, kalla Allah, yi don Allah, kalla Allah, yi ya Allah ya ce a yi, kalla Allah, yi yaya za ka yi kai wannan ibadan ka ci nasara, Allah ya baka lada. Sannan bayan ka gama, daga hannu ka roki Allah ya karɓa maka. Je ka ɗauki annabawa da Alƙur'ani ya ba mu labarinsu, ya ba mu labarin waɗannan sifofi suke mu'amalantar waɗannan gabobin. Ɗauki annabin Allah Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, a lokacin da suka sa harsashin ɗakin Ka'aba, mai suka ce? Wa idh yarfa'u Ibrahim.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Annabin Allah Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, Allah ne ya ba su dama su gina ɗakin Ka'aba, shi ya ba su umarni. Ba da umarnin da Allah ya musu, wannan adalci ne da wajabcin su sauke, shine adalci. Amma kyautata wannan adalcin da cika shi, to shine lokacin da suka saka harsashi kuma suka ɗaga hannu suka yi addu'a, rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka karɓa daga gare mu. Sai malamai suka ce ashe idan kana so in kai ibada Allah maɗaukin sarki ya karɓa, to a farkon ibadan ka haɗa da roƙon Allah na Allah ya karɓa maka. A tsakiyar ibadan ka ƙara da roƙon Allah, Allah ya karɓa maka. Bayan ka gama ibadan ka haɗa da istighfari da karɓan da roƙon Allah, Allah ya karɓa maka. Ɗauki lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin aikin hajjin shi annabin Allah Annabi Ibrahim da Ismail da sauran bayan Allah da suka gabata. Lokacin da aka gangaro, summa afidu min haythu afada nasu.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Allah ba sai ce sannan sai ku gangaro a wajen mash'aril haram kenan. Idan kuka gangamo ta inda mutane suke gangarowa, alaman kun kai karken gama aikin hajjin ku, sai Allah ya ce wastaghfirullah, to kuma sai ku zauna ku yi ta istighfari. Sinadarin da zaran kayi aiki kana so Allah ya karɓa, kafin lokacin da zaka fara ka roki Allah, kai ikhlasi. In kana yi ka roki Allah, ka ƙara ikhlasi. Bayan ka gama kai istighfari, ka daga hannu kai addu'a, insha Allah Allah ya karɓa maka aiki. To waɗannan kwalliyan su ne al-ihsan ɗin. To kaga kyautatawa kuma yana tsakaninka da Allah, kamar wanda misalan da muka ba da. Sannan kyautatawa yana ɗaukan ko ga komai da kowa. Duk wanda yake ƙarƙashinka yana neman haƙƙinka kuma yana neman ka kyautata mishi. Matanka tana da haƙƙi a kanka, adalcin haƙƙin shine sauke mata. Ciyarwa, tufatarwa, shayarwa, karantar da addini, sai mai kuma wurin kwana.
Daga ranar da aka ɗaura aurenka an ce daga yau ya tashi daga kan waliyanta ko iyayenta ya dawo kan alaramma. Ai kai ba daɗe da ɗaura maka ba ko? Allah ya taimake ka. In ka ji gamman zai dame ka, ka sake ɗauko wani gamman ka ɗaura. Shi har yanzu bai san nauyin ba, dan gara bai kare ba. Ka lura ka ɗan fara wani sheƙi da ɗan haske haka? To shi kenan, shi ya ce ya lura. Wannan shine nauyin da aka ɗaura mana. To ka ciyar da ita wannan, amma kyautatawa ba shine sai ka ɗan ƙara da abubuwa. Wajibcin shine ka ciyar da ita, ta ci da ta koshi. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته.
Talaka fa.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Me ya adalcin Allah?
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Wallahi haka ne. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Ma'abocin wadata da dukiya ya ciyar daga wannan wadata da dukiyan da yake da shi. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata mishi arzikin shi, bai da shi, talaka ne. Allah bai ce shi kenan ya zauna ya batta ba ci ba sha ba. Allah ya ce falyunfiq, shi ma din ya ciyar, mimma atahu Allah. Sai ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai ɗaura ma rai wani abu da je ta yi sai abin da ya bata. Tun da kaga ya bakan, to zai ɗaura maka. To adalci shine abin da ya ɗaura maka ka ɗauka ka basu. Malamai suke cewa arzikin da Allah maɗaukin sarki yake maka a matsayinka na magidanci, wallahi ba naka ba ne duka. Idan Allah ya yi maka arziki, wani alert ya shigo, to a wannan alert ɗin akwai naka, akwai na matanka, akwai na 'ya'yanka. Adalci shine me? Ka ɗauka ka ba su ci. Zalunci shine me? Ka hana. Ka hana. Za ka ci da akwai wanda yana ƙoƙari, in dai zai shigo zai ɗauka ya ba su haƙƙinsu. Allah ya ƙaddara indararen arzikin nasu yana wajen ka ne. Shi yasa da zaran ka ƙara yawan 'ya'ya, wallahi sai ga Allah ya ƙara buɗaɗa maka. Saboda me? Yanzu a cikin account ɗinka an ƙara samun wani ya shigo, to sai a ƙara buɗaɗa maka. ‘Ya'yanka 32, sai aka sa maka tagwaye suka zama 34, sai ka ga Allah ya ƙara haskaka maka wani, saboda a gaya maka wannan ɗan ƙarin da ya samu indararen waɗannan arzikin waɗannan ne. To wanda yake adali sai ya ga ya cike wannan abin, sai ya ga ya ɗauki haƙƙinsa ya ba su. Azzalimi sai ya kame, ya ƙanƙamo, ya maƙe, sai ya gan shi a tasha ko gan shi a kasuwa, ƙarfe 9 ya zo shi teburin mai shayi, indomi huɗu, ƙwai takwas, a tara mishi yadda ka san maye, ka ɗauka ya ɗan adam zai ci, wallahi kuma ga ya cinye. Su kuma a gida fa ya basa da al'asuwa da ni baki biyu, tuwon dawa, miyan kuka. A bashi mata fara, shekara ɗaya kaga ta zama kamanni. Daɗi ne ko wahala?
Wahala.
Amma ni na bakin ba na daɗi ne.
Na gani.
Yawwa. To sauke wannan shine haƙƙinka. Adalci fa shine ya zama wani lokacin ka ɗan rinka shiga da tuguban nama. To wannan kyautatawa kenan. Ya zama duk wani mai nama a garin nan ka sani, ka san na safe, ka san na rana, ka san na magriba, ka san na la'asar. Ka rinka shiga da shi, to wannan shine kyautatawa. Kuma da yawa nakan gaya ma magidanta, wallahi in kana son sirrin arzikinka ya ƙaru, wallahi ban ga abin da ya fi ka kyautata ma iyalinka ba, ban gan shi ba. Ban sani ba ko ni ne na gani kawai, amma duk wanda ya gwada to tabbas zai ga wannan. To sauke musu haƙƙinsu na ciyar da su na wajibi, wannan haƙƙi ne, amma ƙarawa da abin da yake kyautatawa ne, to wannan mustahabbi ne. Shine inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan.
Don haka kyautata wannan yana tsakaninka ga Allah. Shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine tsakaninka da bayin Allah, duk wanda ya yi mu'amala da kai, to ka sauke mishi duk haƙƙin shi na mu'amala, kuma ma ka kyautata mishi, ka ƙara mishi. Duk wanda yake da wani haƙƙi a kanka, ka ba shi haƙƙin shi, kuma ka ƙaro wani abu ma da ba haƙƙin shi ba, bai tunanin za ka ba shi ba, ka ƙara mai. Ka haɗa adalci, ka haɗa kyautatawa. Allah maɗaukin sarki ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, da bawa makusanta. Makusanta a nan gurin sun shafi makusanta ta jini da kuma makusanta ta nasaba, ta dangantaka. Makusanta ta jini su ne waɗanda suke ‘yan uwanka na jini. To wannan Allah maɗaukin sarki ya ɗaura maka haƙƙin ka ba su haƙƙoƙinsu, sannan kuma ka kyautata musu. Ya faɗa a nan gurin a wani wajen ya ce wa ati zal qurba haqqahu.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ya sake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إما
Ba shi ba, ba wa qada rabbuka ba, koma Nisa'i, kai zaka kawo da kanka wa abudullaha.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Wa bidhil qurba wal yatama.
وبذي القربى واليتامى والمساكين.
Ka kai wajen da nake so. Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bi shay'a. A wannan ayan, ayan da malamai suke kiranta da al'ayatu huququl ashara, aya ce guda ɗaya amma ta yi magana hakan haƙoƙi guda 10. Wa abudullaha wa la tushriku bi shay'a, ku bauta ma Allah, kar ku haɗa shi da wani a wajen bauta. Wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu ku kyautata musu. Sai ce wa bi dhil qurba, haka makusanta su ma ku kyautata musu. Haka a wannan ayan wa ati dhal qurba haqqahu, makusanta ku ba su haƙoƙinsu, haƙoƙinsu na wanda Allah ya ce a ba su. Ka san ya girme ka, ka san yayanka ne, kawunka ne, to ba shi girman shi na yayanka, kawun shi. Ƙaninka ne, ɗan uwanka ne, tare kuke, to girmama shi a matsayin shi na yana da ɓangare na jikinka, na jininka, don Allah ne ce ka ba shi. Shine wa ita'i dhil qurba. Wannan yana magana akan zumunci, yana magana akan bibiyan zumunci da sauke haƙƙin zumunci, wanda ita ma kaman ka iya cewa yanzu tana baya baya cikin al'umma. Galibi gidajenmu akwai inda za ka je ka je rikici ake yi, hayaniya ake yi tsakanin wa da wa, wa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya. Yanzu wanda gidan da ba iya zama a irin wannan yanayi ba, kai ya kake tunanin za a zauna a wani yanayi mai daɗi? Zumunci ya zama abin da ya zama. Waɗanda ya kamata suke da haƙƙin su riƙe zumuncin sun saki, na saman sun saki, na ƙasan ma sun saki. Wani malami na yake cewa zumunci iri uku ne: akwai zumunci iza baka, akwai iza kafa, akwai iza waƙa. To duka ake so ka cike. Zumunci iza kafa shine ka taka ka je ka gaida wanda ka san kike da haƙƙi a kanka ne, yana sama da kai, yana gaba da kai. Iza kafa kenan, ka tashi ka tafi. Amma in wajen na zuwa, in wajen bai zuwa fa, ba za a ba. Kaga yanzu kana da zumunci a ƙauyukan Zamfara, ai alarama ba zan je ba, sai dai in kai za ka sai ka dawo. A nan gurin sai ka kira sa ta fatan alkhairi. Maimakon 10,000 da za ka kashe na zuwa da dawowa, in ka kira kawu ina gajiya ya ƙoƙari, to turo ma akawun nan ba dama zan zo wajenka ne, amma ga kuɗin motar nan. Zumunci ta ɗauru ko bata ɗauru ba? Ta ɗauru. Inda ba buƙatan ka ba su suke nema ba, ka je ka gansu ne, ka gashe su, wannan ka taka ka je, iza kafa kenan. Akwai wanda bai buƙatan komai da kake da shi.
Amma dai ka je ya ganka a matsayin shi na ɗa jika, ka gashe shi ya ji daɗi, ya ce wannan nawa ne, jini na ne, shi ke nema. Wannan wajibi ne. Wa ita'i dhil qurba ya shigo, wa ati dhil qurba ya shigo. Mu sake kallon abin da yake da alaƙa na zamantakewa mu, na zumuncin mu. Mu bibiyi zumuncin mu ta hanyar gyara shi da kyautata shi. In ka san kana da ƙasan zumuncinka akwai na ƙasa da kai, to ka ɗago su, ka tausaya musu, ka tausasa musu, ka jawo su a jiki. In ka san da na sama da kai, kuma ka san kana da damuwa da shi na biyayya gare su da kyautata musu, to yi ƙoƙari ka bibiye shi, ka kyautata mashi daidai da gwargwadon abin da yake sunan shi kyautatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisin Bukhari da Muslim, ya ce ar-rahimu shujnatun min ar-rahman. Ita zumunci wata jijiya ne daga sifan Allah mai rahama. Allah maɗaukin sarki ce dukkanin wanda ya sadar da ita, to zan sadar da shi zuwa ga rahama na ta wannan jijiyar. Wanda ya yanke ta kuma zan yanke shi daga rahama na. Bibi zumuncinmu, zumuncin da ya zama suke da rai da waɗanda yake ba su da rai. Zumuncin da kasan suna da rai, bibiye su, ka kyautata musu, ka sauke musu. Kar ka bi karin maganar zumuncin Bahaushe, wai in yi min ne zan mishi, in bai min ba zan yi ba. Wannan ba daidai ba ne. Shi musulunci ma yana neman waye, wane ne bai maka ba, kai kai mishi. Hadisin Bukhari da Muslim ne shi ma. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce cikakken zumunci shine ka dubi waye yanke ka, sai kai ka je ka sadar mishi. Ba wanda bai yake yi maka ne za ka yi mishi ba, ba wanda bai maka ka ce ba za ka yi mishi ba, a'a, waye ma bai maka, to sai ka je kai kai mishi. Shine cikakken zumunci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Waɗannan su ne umarni guda uku da ayan take ɗauke da shi. Ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu, wa yanha anil fahsha'i. Allah maɗaukin sarki yana hani ga dukkanin alfasha. Kalman alfasha a wajen malamai suna da tarifi biyu zuwa uku da suke mata. Tarifi na farko suka ce alfasha shine dukkanin babban zunubi, shi ake kira da alfasha. Duk kabira min kaba'ir zunub shi ake kira da alfasha. Tarifi na biyu da suka yi ma alfasha suka ce ita ce dukkanin zunubi, sawa'un karama ce ko babba, ta shigo alfasha, musamman a gaban wannan aya. Tarifi na uku da suke ma alfasha suka ce shine dukkanin saba ma Allah da zunubin da yake da alaka da sha'awa, zinace-zinace, liwatsi, maɗigo, da duk abin da za a yi na saba ma Allah a fitar da sha'awa, to waɗannan kalolin zunubin su ake kira da alfasha. To duka waɗannan tarifin na malamai duk ɗauke suka ɗaura su a kalman gaba. Allah maɗaukin sarki ya hana, shine wa yanha anil fahsha'i. Allah maɗaukin sarki yana hani ga alfasha, nau'in zunubin da suke manya da ƙanana, nau'in zunubin da suke kowane iri da kowane kala, haka nau'in zunubin da suke da alaƙa da sha'awa wanda Allah maɗaukin sarki ya haramta ya ce a nisanta. Wannan shine hani na farko da ayan ta magana a kai. Shi yasa idan ka ɗauko Alƙur'ani za ka ga yanda ya ɗauko wasu nau'o'in zunubai, wasu ya dunƙula su kuma ya haskaka su. Ayoyi guda uku a An'ami musamman ya lissafo wasu ya kuma kira su da alfasha. Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaykum.
أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Suna nan guda 10. Allah ma bai da lokacin da zai lissafo, ni ma lokacin ba da yawa. Ina so mu gama aya, amma dai haskaka mana ne, mu koma mu je a haskaka mana su. Sannan ga wasu can cikin Suratul Isra'i, Tun daga wa in ma tu'ridanna anhum ibtiga'a rahmat rabbik.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها وقل لهم قولا ميسورا.
Shi ma haka Allah ya lissafo wala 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 wala, ya lissafo, da ya zo ƙarshe sai ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika
ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Waɗannan wasu kaɗan daga cikin adireshin da in ka kalle su a wajen malaman tafsiri da abin da kana neman me ake kira da alfasha da Allah ya ce ya yi hani a nisanta, to waɗannan adireshin suna ɗaya daga ciki. Ba su kenan An'ami da Isra'i ba, suna da yawa. Amma in ka ɗauki tarifin ɗaya daga cikin ko wasu daga cikin malaman can da suka ce da Allah ya ce wa yanha anil fahsha'i, yana nufin dukkanin saba ma Allah. Ubangiji ta'ala ya yi hani. Hanin Allah kuma abin da yake so shine mu yadda mai imani mu nisanta. Shikenan ka samu nasara. Wa yanha anil fahsha'i wal munkari. Allah maɗaukin sarki yana hani da alfasha wal munkari, da dukkanin abin da yake na ƙi ne. Shine nahyun anil munkari. Al munkar huwa kullu ma arafahu al aqlu wad din. Suka ce abin da ake kira da munkar a Larabci shine dukkanin abin da addinin Musulunci ya kyamata, kuma kubutaccen hankali shi ma ya kyamata. In dai ya zama hankalin lafiyayye ne, to ya san wannan abin ba daidai ba ne. Shi yasa malamai suna da wata ƙa'ida: dukkanin abin da ka kalla ka ga Allah maɗaukin sarki ya hana ko, to ɗauke shi ka sa shi a hankali, hankalin lafiyayye ba bugaggen hankali ba. Za ka cidda da Allah maɗaukin sarki ya hana abin, to 100% dama wannan abin bai yi daidai a shari'a ba, bai yi daidai a hankali ba. Ko dai ka ga 100% ko kuma ga 90%. Ba ni misali abin da Allah maɗaukin sarki ya hana.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku da kai imani, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa zaru ma baqiya minar riba, ku bar abin da ya saura na cin dukiyan da ya ɗauruwa, shine riba ɗin. Sai ya ce in kuntum mu'minina, in har da gaske ku mu'minai ne. To in ka ɗauki ita riba a karan kanta da duka dangoginta, ribal fadl da riban nasi'a, zaka cidda akwai alaƙa na cutar da wani a ciki, akwai cutuwa a wajen wani. Mutum ya zo ya karɓi bashin ₦500 ɗinka, zai dawo sati da shi Juma'a mai zuwa, sai ka ce in zai dawo zai dawo da 600. Wannan da zalunci ƙarara ko ba shi? Shi yasa Musulunci ya hana. Kuma ko da ba Musulunci, kubutaccen hankali in ya ga wannan zai san ba taimako aka yi ba, akwai cuta a ciki. Ƙara mun wani zunubin a ciki.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda yake imani, ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku bar da yawa daga cikin abin da yake zace-zace ne, abin da baka da tabbaci, sai ya zama ka je ka faɗi, in an magana ka ce ai kai haka kake zato. Saboda inna ba'd adh-dhanni ithm, da yawa in kaga an yi zato 10 10, to insha Allah za ka ci da takwas ko tara, kai wani lokacin har 10 ma gaba ɗaya za ka ci da ƙarya ne, bai tabbata ba. To daga lokacin da ka je ka hukunta shi, ka ba da labarin shi, ka haskaka cewa ga shi shi ɗin yana kaza yana kaza, a zaton da kake yi sai ya zama ya bayyana ba haka yake ba, ka zalunce shi. Ƙara min guda ɗaya sai mu wuce.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا.
Ai sai ka kawo, tunda ba kai kake ba, ni nake baka ba, kai kake faɗi da kanka, dan haka kawo.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموال اليتامى ظلما.
Alarama, da wannan ayan a cikin Alqur'ani? To ka ji alarama ya ce kila sai dai a Injila, amma dai Qur'anin da ya haddace ba wannan ayan.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا أموالكم.
A'a. Ɗauko, bari ku baka adireshi. Ai da na tura ka Isra'i ba ga su nan wala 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 ba? Da na tura ka An'ami ba ga su nan wala wala ba? To ba shi haka kawai. Na haskaka maka ne. Wata rana in mun tsaya sai ka kawo min su. Na baka formula. Ma'ana duk abin da kaga shari'a ya ce haramun ne, bai da kyau, to in ka sa kubutaccen hankali zaka ci da dama da aka ce bai da kyau shi fi dacewa. Misali kisa. Ba wata kubutaccen hankalin da za ta ce kisa ya yi, shi yasa musulunci ya hana. Misali zina, cin mutunci ne da shiga mutuncin wani ko wasu. Misali sata, ɗaukan abin da ba naka ba ne, a hankali ma ya san bai daidai ba. To shi yasa duk abin da yake zunubi aka kira shi da munkar. Shi yasa ya ce wa yanha anil fahsha'i, sai ya ce wal munkar. Al munkar huwa kullu ma ankarahu al aql wan naql. Duk abin da hankali da nassi kubutacce ta ce bai da kyau, to wannan zaka ci da bai da kyau. Sai Allah madaukin sarki ce wal baghi, wa yanha anil baghi. Allah madaukin sarki yana hani da zalunci. Kaga alfahsha nau'i ne na munkar, albaghi nau'i ne shi ma na munkar. To amma me yasa Allah ya keɓance waɗannan guda ukun ba a lissafo sauran ba? Malamai suka ce akwai dalili. Saboda da alfasha da albaghi za ka ga wasu zunubai ne da suke da alaƙa da tsakanin bawa da bawa, kuma ba kasafai Allah maɗaukin sarki ke karɓan tuban wanda ya tuba a wannan yanayin ba. Zalunci, musamman mutum ya zalunci ɗan uwan shi, haka nan kawai yawaita istighfari sai Allah ya gafarta maka? A'a. Allah ya ji kan babban malami Malam Abdurrahman Al-Akhdari. A littafin shi ai ya kawo sharuɗan tuba ko? Annadamu ala ma fat, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alayhi min umrihi, an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Duka waɗannan Malam Abdurrahman Al-Akhdari ya kawo sharuɗan tuban tsakanin bawa ne da ubangijin shi. Amma idan sharuɗan tuban bawa ne, zunubin bawa da bawa ne fa, sai ya cika waɗancan guda ukun, sannan kuma ya cika da na huɗu. Me na hudun? Shine raddul mazalim. In abin da kai mishi, ka ƙwace mishi na zalunci ne, to ka mayar mishi da wannan zaluncin shi da kai. Idan cin mutuncin shi ne, ko ka zage shi, ko ka yi gulman shi, to wajibi ne ka je ka nemi afuwan shi da yafiyan shi. Shi sa bayan ka cika waɗancan na sharuɗan tuban, to wannan sai a ce maka ai tsakanin zunuban da kake tsakaninka da Allah kenan. Amma ita zalunci da duk wanda zaka zalunta ba ta zama Allah maɗaukin sarki bai yafe shi, sai in ya zama yana da alaƙa shi wanda ka je ka zalunta, ka mai da mishi da abin da ka zalunta, ƙwace mishi kai ka je ka bashi abin shi. Wa alaikum assalam.
Na zalunta, sai ya kasance ko kuma ya kasance yana wani gari mai nisa, ba zan iya zuwa ba. Kuma gashi na zalunce shi. Ruwan da na yi da shi, na ci dukiyar shi. Nan ya zan yi? Kuma gashi ya yi gaba su ga nan ya zan yi?
Ya yi kyau. Malam ya tambaya mai ban sha'awa. Ya ce wanda suka zalunta, na san ba malam ba ne. Ai shi mummuna abu ba a jingina shi da. Mutum ne sai ya zalunci wani. Sai ya zama wanda ya zalunta da abin da ya zalunce shi gashi suna tare. Kaga yana da daman da zai je ya bashi haƙuri ko mayar mishi, an wuce wajen. To amma sai ya zama ya rasu. To ya zai yi? Malamai sun yi magana guda biyu. Malamai na farko suka ce idan ya zama abin da ya zalunce shi wani haƙƙi ne nashi, kuɗin shi ne ya ci, ya ci dukiyan shi ne, to har yanzu tana nan wannan zaluncin. Abin da zai yi shine sai ya mulmulo wannan kuɗin, sai ya je ya samu magadan shi sai ya ba su.
Wannan ni da mahaifinku ne, kaza kaza kaza, dama ya duke shi ne ko? To sai ka ɗau je ka ba su, dama da ya zama ba shi ya zama nasu ko? To sai ka ba su abinsu. Shi ma ɗin hakan baka gama ba, sai ka zauna kuma kai ta istighfari, saboda ai kila lokacin da ya nema ba lokacin ka bashi ba. To ana fatan ya zama Allah maɗaukin sarki zai kankare maka wannan zunubin tsakaninka da shi. To in ya zama ba shi a garin, ba ma sai inda za a san tsatson shi ba, shi ma suka ce idan ya zama wani abu ne shi ma na haƙƙi na kuɗi ko wani abu, to sai ka ɗauki wannan haƙƙin da wannan kuɗin sai ka je ka ije ta a wata sadaka mai gudana, gina masallaci, gina makaranta, sai ka bada, amma da niyyan waye? Niyyan shi wancan mamacin ne. Duk da haka malamai suka ce shi ma sai ka hada da istighfari, sai ka hada da istighfari. To inda za ta zama damuwan shine in ya zama ba haƙƙi ba ne, ma'ana in ya zama zaluntan shin da kai, ka yi gulman shi ne, ka ci naman shi ne, ka yi da shi ne, kaga wannan ba haƙƙi ba ne, mutunci ne. Gara ita haƙƙi za ka iya ɗauka ka bada, amma mutunci fa za ka je ka nemi ya yafe maka ne. To da za ka je yanzu ya yafe maka, yanzu ba shi. Malamai suka ce aiki ya ganka. Aiki na farko da ya ganka shine ka nace wajen yin mishi addu'a, Allah ya ji kanshi, mishi rahama, ka dinga kai ziyara makabartan shi kana mishi addu'a. Na farko kenan. Na biyu suka ce abu na biyu da ya ganka, to wajibi ne inda ka je kai gulman nan nashi, to ka je ka tsaya a gabansa ka ce ƙarya na yi, a ƙarya ya yi, ba ni ba kai. Eh, ya ce ƙarya ya yi ko? Ya ce ƙarya ya yi, ba kwanaki can na zo na ce maku Alhaji wana, to shi ɗin ƙarya ya yi, sai ya gaya musu. Mutumin kirki ne, mutumin. To idan ya yi wannan, kaga dama can ya je ya ɓata su, to yanzu ya je kuma ya gyara shi. Suka ce na uku kuma shi ma sai ya ƙara da istighfari. Shi sa a nan gurin wajibi mu ji tsoron Allah ma, musamman mata. Sai ga Allah maɗaukin sarki, Allah ya jarabci mace matan aure da mijinta ta gana mai azaba, ya ci bakar wahala, sai lokacin da aka ce gashi ya rasu, an shirya shi ko an gama shirya shi, sai su zo su kewaye shi suna kuka, "Wane, ka yafe min, ka yafe min." A lokacin ai ɗazu ne da jiya yake da dama ya ce yafe min, sa yafe min. To amma a lokacin da yake gawa, shi ma lokacin yana neman yafiyar ne ai. In so samu, mai ƙoƙari mu sanya ma harshen mu linzami. Cikin nau'o'in da Allah maɗaukin sarki ya haskaka mana wuta mafi muni da mutum zai samu kanshi a ciki, akwai gulma da yi da mutane. Wailul likulli humazatin lumaza.
ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلدا، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة.
Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza. Abdullahi dan Abbas ya ce wailun wata fadama ne a wutan jahannama, wanda irin kuna da zafin da yake fitowa daga department ɗin wailun na wutan da take ɗauke da shi, ita kanta jahannama takan cutu da wannan zafin. Shi yasa malamai suka ce ka guji dukkanin inda Allah maɗaukin sarki da ya tashi ba da adireshin wannan department ɗin na wailun ya ce ka guji wannan aikin. Nan ya ce wailun likulli humazatin lumaza. Wailun ta tabbata ga dukkanin mai yafice da kyafice. Yafice da kyafice duka nau'i ne na yin gulma da yin annamimancin da mutane. Suka ce alhumaza shine yi da mutum da harshe, allumaza shine yi da mutum da aiki. Saboda gulma ana iya yi da harshe, ana iya yi da aiki. Wanda zai zauna ya zauna tare da wani ta gulman wani, wani kuma ba zai yi ba, amma yana shigowa zai maka haka, irin gayi can gayi can. To wannan allumaza, alhumaza, allumaza ke.
Duk in ka ji azaba ko aiki ya zo da wailun, wallahi ka nisance shi. Ga can ma ya ce fawailul musallin.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Suna da yawa, suna da yawa. Ubangiji ta'ala ya ce wal baghi, mu ƙara ki ayan mu. Ubangiji ta'ala ya yi hani da zalunci, sai ce ya izukum. A cikon ayan sai Allah madaukin sarki ce ya izukum, Allah madaukin sarki yana muku wa'azi. Ya ce a gaya muku yana muku wa'azi. Wa'azi da nasiha, idan aka ce zo in maka wa'azi ko zo in maka wasiya wa nasiha, to ana nufin ɗayan biyu ne. Ma'ana zo in hana ka wani aiki da idan ka bari to za ka rabauta a rayuwanka da duniya da lahira. Ko kuma zo in umarce ka na wani aiki da baka sani ba ko ka sani kai rauni a kai, bari in zabar da kai ta yadda in kai wannan aikin ka riƙe wannan aikin za ka samu nasara a duniya da lahira. Duk wanda ya ce zo in maka wa'azi, abin da yake nufi kenan. Shi sa addinin musulunci da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sunnan shi da Qur'ani ya zo mana da irin waɗannan nasihohi ne. Duba hadisin Tamimin Dari, addinu an-nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihi. Duk in ka ji aya ko hadisi ko na nasiha ko wa'azi, wallahi ɗayan biyun nan ne. A hana ka da wannan, a hana ka wani aiki wanda idan ka hannu za ka rabauta a duniyanka da lahiranka, ko a zaburar da kai, a tunatar da kai wani aiki da in ka riƙe ko kuma ka hannu, to za ka samu riba a duniyanka da lahiranka.
Assalamu alaikum. Malam, a game da wannan, wani yanzu mutum ya yi zina da matar kuma yana ganin shi suna haɗa ido sosai, kuma yana jin zafin abin da ya yi, kuma ba zai iya zuwa ya same shi ya ce mai ga abin da na yi ba. To ya wannan kenan?
Ba wanda ma ya ce mishi. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl illa man zulima. Abinda zai shine zai ta istighfari, amma dai ya ɗauko ma kanshi, ya ta istighfari kuma yana kyautata mishi. Amma ba za ka je ka ce wai shi ne wai ya je ya zina da matan shi. Ai za a yi wata babban bala'in ne. A zai ƙyale ka ne? Daga zina ne kuma za a yi kisa, daga nan kuma sai yaƙi. Ba wanda ya ce ga mishi. In nadaman te nadaman, ka dafo a nadaman da istighfari da neman gafara, sannan kuma da dukkanin kyautata mishi da mushi fatan alkhairi da roƙon Allah, Allah ya yafe muku. Idan Allah madaukin sarki ya ga dama sai ya saka mishi, kai ya yafe maka. Kuma an kaddara, to sai a je a ɗauki haƙƙin shi, haƙƙinka sai a biya shi da shi a lahira. Shi ne ba a so. Da zaran an shiga wannan sai a shiga hadisul muflis. Da sahabbai suka ci, manzo Allah yake tambayan sahabbai, atadruna manil muflis? Wai kun san waye fallasashe? Ko ka ce a Hausa na kai tsaye, kun san waye matsiyaci? Sahabbai suka ce al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Fallasashe mu a tunaninmu a wajenmu shine wanda bai da ko naira kuma bai da kama siyar, bai da komai kuma bai da komai. Manzo Allah su ya ce innal muflisa min ummati, ya ce a'a, ai fallasashe a cikin al'umma na huwa man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin, shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama ga sallah yayi, ga ladaddakin sallah, wa siyamin, ga azumi, ga ladaddakin azumi, wa zakatin, ga zakka, ga ladaddakin zakka. Amma wa ya'ti qad shatama hadha, zai zo wajena in ji Allah. Manzo Allah sai ya ce zai je ma Allah ya taba zagin wani, wa daraba hadha, ya taba dukan wani bisa zalunci, wa safaka dama hadha, ya taba zubar da jinin wani, wa akala mala hadha, ya taba cin dukiyan wani. Fa yu'khadha hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, sai a rinka ɗiban ladaddakin nan nashi da ya je da shi na sallah da azumi da zakka a dingi biyan mutane, a dingi biyan mutane. Shine ɗazu da na haskaka mana na ce mana mafi haɗarin saɓon Allah shine saɓon Allah da ya zama tsakanin bawa da bawa. Fa idza funiyat hasanatuhu, idan ayyukan kyawawan shi suka ƙare, ga kuma sauran jama'an da ya zalunce su a duniya ba a gama biyan su ba, to ukhidha min khatayahu, sai a rinka ɗibo zunubansu ana ƙarawa a nashi, Ana ɗibo zunubansu daidai gwargwadon zaluncin da ya yi musu, ana ƙara narkawa a nashi. Faturiha, ai ta ɗora mishi, summa turiha, ana ɗora mishi, har sai an waye gari babu wani wanda zai je ya kai ƙaran shi a wajen Allah na haƙƙin shi face an biya shi. Daga wanda aka biya shi daga ladan shi, shi wanda ya zalunce shi, sai kuma wanda aka biya shi daga zunubin wanda ya zalunta aka ƙara a nashi. Dama kila ya je da lada miliyan 10 ne, ga zunubi miliyan 8. A karan farko yana ganin ya wuce wajen aljanna kawai, sai ya samu layin mutane 500, 450 suna jiran haƙoƙinsu za su karɓa. Kowane mutum ɗaya zai zo ya bayanin zaluncin da ya mishi, a rinka ɗibawa a wannan ladan nashi miliyan 10 ana raba ma mutane. Ya zama gashi an biya kusan kowa, gashi ba abin da ya rage na lada, kuma ga sauran jama'an da ya ci mutuncinsu, ya zalunce su, ya yi da su a duniya ba biya su ba. Sai Allah ya ce a yau, ai a yau ba ranar zalunci ba ne. Waɗannan wanda ya zaluntan a ɗibo daga zunubansu a ci gaba da ɗibgawa a nashi. A farko an auna zunubin shi miliyan 8, a ci gaba kinkimo zunuban mutanen da ya zalunta musu, a rinka ƙara mishi, a rinka ƙara mishi. Sai a waye gari lokacin da aka gama biyan kowa haƙƙin shi ba lada ko ɗaya, amma zunubin ya koma miliyan 38. Da yana murna ya kama neman hanyar gidan aljanna, sai dai a ce mishi juya ya hanyar gidan wuta. Anzala su sun ce faturi hafin maturi hafin na. Ko da yaushe wata addu'a da da yawa nakan yawan yi in karantar da sauran 'yan uwa, wallahi mu rinka addu'a Allah madaukin sarki ya mana gamdamtakatar ayyukan ibadan da muke, Allah ya sa ba wasu muke ma wahala ba. Yanzu kaga wanda ya zama amsa sunan shi fallasashe a hadisin Muslim, hadisin Abu Hurairah nan, duk aikin da ya a duniya ashe wasu ya yi ma. Shi ya kai qiyamul layl, da shi ya kai karatun alqur'ani, shi ya kai sallan janaza, ashe duk abin da yana tattara ma wasu ne. Sai lokacin da za a zo duk a kwashe ya koma zero. Allah kai mana arziki da aikin alkhairi, kuma in mun yi aikin alkhairin ka ba mu dama mu ci ganiyan ayyukan mu na alkhairi.
Amin.
Sannan kuma mu yi ƙoƙari mu riƙe harshenan mu. Ka yi ƙoƙari kai iyayenka, kakka ci mutuncin kowa, kakka yi da kowa, kar kuma ka buɗe ƙofar da za a zo wajenka kai ka zama kai ne indararen da ake cin mutuncin mutane. Kaga mutum ya saba ma kanshi duk yamma zai shimfida tabarma a ƙofar gida, da wani shayi na nan a ɗan kofi ɗan haka, ba za a tashi da shi 12. Me ake yi a wajen? Yi da mutane da bibiyan aibobin mutane. Wannan harshen manzon Allah sallama ya nanata mana, ya yi mana kashedi akan riƙe ta. Har Mu'adh yake mamaki cewa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah, yanzu mu za a kama mu da irin abin da muke furtawa a harshen mu ya manzo Allah. Thaqilatka ummuka wa hal yakubbu an-nasa ala wajhihim aw ala manakhirihim illa hasaid alsinatuhum. Shin dama menene ke kifar da mutane a cikin gidan wuta su shiga ta fuskansu ko ta kumatunsu? Ai da yawa yana da alaka da irin abin da harsunansu suka fito musu da shi ne, suka ɗibo musu shi ne. Wallahi ka zama in so samu ne, ko da yaushe hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wannan hadisin ta zama ita ce tauraruwa a gabanka. Inda yanda zaka yi firan me, je ka zauna ka karanta alqur'ani. Amma in aka zauna a taɓo ɗan majalisa, a taɓo sifika, a taɓo gwamna, a taɓo waye, waye baka dama ka taɓo? An ce ka bibiya ne? Ka zauna kana kallon aibobin wasu, kai kalli naka. Duk wanda za ka zauna kana kallon aibin shi, kai da za ka kalli aibin shi, kai baka da shi ne? To bibi naka mana ka gyara. La tanzuru ila uyubin nasi ka annakum arbabun.
Unzuru ila uyubikum ka'annakum abidun. Kar ku zauna kuna kallon aibobin wane, wane ai kaza, wane na kaza. Ba wanda ya tuba, ba a turo ka ka zama ubangijin wani ba, ballantana ka fara bibiyan aibobin shi. Ni in kalli nawa don gyarawa, alaramma ya kalli nashi don gyarawa, kowa ya kalli nashi don gyarawa, ba za mu gyara ba? Amma yau sai in take nawa aibobin, sai in hawa aibata wani. Wannan nan da sunan shugaba ne, ko da sunan malami ne, ko da sunan mai kuɗi ne, ko da sunan, in ka aibata ko ka kalla ko ka yaɗa, sai me? In ka ji ka rubuta a Facebook ka yayata, sai me? Ubangiji ta'ala ce ya'izukum, Allah madaukin sarki yana muku wa'azi, la'allakum tadhakkarun. Tabbas idan kuka bi wa'azin Allah, to za ku wa'aztu, za ku zama shiryayyu waɗanda suka bi shiriya da shiriyan Alƙur'ani, waɗanda suka bi waɗancan umarni guda uku na inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani, suka wa'aztu da waɗannan hani guda uku, wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Sai ya ce ya'izukum. Wannan wa'azin kai tsaye daga Allah ne. Shi yasa wanda ya bi wa'azin Allah, ya bi nasihan Allah, wannan ɗin ya shiryata. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah kiran mu yayi, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka imani, istajibu lillahi, ku amsa kiran Allah. Kiran Allah na wannan ayan da muka ɗauki darussan ta sati da ya gabata da yau shine waɗannan umarni guda uku da waɗannan hani guda uku da mas'alolin da suke da alaƙa da su da muka shigo da su cikin karatu. Shine Allah ya rufe mana wa'azin, ya rufe mana nasiha, ya rufe mana da ayan da istajibu lillahi. Mu amsa kiran da Allah ya mana, kiran da duk Allah maɗaukin sarki ya mana Alƙur'ani na mu yi, mu amsa kira wajen mu yi, na mu bari, mu amsa kira wajen barin, na mu nisanta, mu amsa kira wajen nisantan waɗannan abin da Allah ya ce mu nisanta. Istajibu lillahi walir rasuli, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya tabbata a sunnan shi, abin da ya tabbata a tafarkin shi, abin da ya tabbata na hadisan shi da maganganun shi, inda ya ce ku yi, ku yi. Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. In ya zama bawa zai tsayu a wajen amsa kiran Allah, a wajen amsa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ya tsira, ya rabauta. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Idan har ya zama su biyun, ma'ana da Allah da manzon shi, sun kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Menene zai raya ku? Tsayuwa da Alƙur'ani. Me zai raya ku? Tsayuwa da tafarkin sunna. Me zai raya ku? Tsayuwa don neman shiriya daga Allah. Shi yasa ba abin da zai raya ka rayuwa mai daɗi mai kyau irin abin da yake da alaƙa da da'awa da kira zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Allah ya ce wa ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah maɗaukin sarki yana muku nasiha da wa'azi ko kowa wa'aztu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon wa'aztuwa da wa'azozin shi, ya kuma karɓa mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.